Wannan shi ne ganyen tsamiya wanda zan bayyana amfaninsa da manya-manyan fa'idoji da yake da shi ga lafiyar ɗan Adam insha Allahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake kasancewa tare a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau cikin yardar Allah zan kawo muhimman bayanai akan amfanin da ganyen tsamiya yake da shi ga lafiyar ɗan Adam. Ita dai itaciyar tsamiya sananniyar itaciya ce a ƙasar Hausa, kuma tana ɗaya daga cikin itatuwa waɗanda al'ummar Hausawa suka fi amfani da su ta ɓangarori da dama. Kuma komai na jikin tsamiya yana da amfanin da yake da shi ga lafiyar ɗan Adam, tun daga kan furenta, ganyenta, ‘ya'yanta, iccenta, sassaƙinta da saiwarta. In Allah ya so za mu kawo bayanai akan waɗannan dukkanin abubuwa da na lissafa ɗaya bayan ɗaya. A taƙaice dai shi ganyen tsamiya ana amfani da shi ta hanyoyi da dama a ɓangaren kiwon lafiya. Daga cikin irin amfanunnukan da ake yi da ganyen tsamiya, ana maganin amosanin haƙori, wanda Allah ya jarrabe shi da amosanin haƙori ta yanda wato komai irin yanda zai yi brush haƙorinsa ba zai daina wato fitar da wari ba. Akan daka ganyen tsamiya tare da jar kanwa, sai mutum ya riƙa dangwala da brush ko aswaki yana wanke bakinsa da shi. Sannan ana amfani da ganyen tsamiya wajen magance matsalar tsutsar ciki. Wanda yake fama da tsutsar ciki akan sha ganyen tsamiya da nono. Sannan ana amfani da ganyen tsamiya wajen magance matsaloli na ciki kala daban-daban in Allah ya so ya yarda. Ba iya nan ba, shi kansa furen tsamiya wato wanda za ku gan shi ga shi nan ya ɗan fara fitowa, alamun za ta fara ‘ya'ya kenan. To wannan furen da kuke gani ana amfani da shi shi ma matuƙar amfani wajen magance matsaloli masu alaƙa da fata, kamar abin da ya danganci ƙuraje, ƙyasbi, maƙero da maruru da shauransu. Akan daka wannan wato furen tsamiya, idan yai laushi sai a kwaɓa shi da man kaɗanya ko kuma man zaitun, sai a riƙa shafawa a wajen da ake buƙatar samun waraka ko kuma a inda matsala take. Wannan shi ne dai ɗan taƙaitattun bayanaina na yau. Zan taƙaita sai kuma wani lokacin in Allah ya sake sada mu. Da haka nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.